Ba wani abu bane, shi mutum yana iya samun ibra a ko'ina. Ina jin jiya ne na ji ana sanarwa cewa wata mashahuriya wadda take jarumar 'yan wasan kwaikwayo, aka ce da ita har sai da aka nuno inda gaske ne abun, domin abubuwa irin waɗannan baka iya yadda da su kwata-kwata, baka iya cewa kuma ba haka bane. Amma na ga an sa ana nuno hotonta da wani abu tana dubawa, ita ma da shekaran jiya tana duba wata, tana ta ba a gan shi ba, tana lafiyar talau, har ma tana duba wata ita ma ta gani an gan shi, aka nuno ta. In ba wasan kwaikwayo suka yi ba abun, saboda baka iya sanin menene gaske menene wasan kwaikwayo ga abun su. Amma dai na ga abun ana nuna ta tana sa wani abu a ido, ita ma tana dubawa ta gani ko za ta ga wata. Da ta kwanta bayan nan, Allah bai sa ta tashi ba. Kaga wannan shi kan shi wa'azi ne kuma ga mutum mai tunani. Yanzu da ta mutu, su masu wanda abin da take su sai suka ga mafi girmama abin nan ɗinta shine a ta nuno abubuwan da ta yi na wannan wasan kwaikwayon nata, su riƙa nuna shine tunawa da ita, wanda ba taimakonta ba ne wannan. Kamata ya mutum ya mutu kawai a rufe littafinsa, a rufe sirrinsa tsakanin shi da Allah. Fatar da muke yi, musulma ce, Allah ya gafarta mata. Amma magana ai ta tono wani abu har a riƙa gano wasu abubuwan ma kai da baka taba gani ba ka gani dan dalilin wannan, ba dole ne duk abin da za a nuno nan bai zama abu ne wanda zai faranta mata rai ita inda tana nan, ko yanzu da ta isa wurin ta gane cewa zai faranta mata rai. Saboda haka muna ba su shawara, sun yi abun su, sun yi ta yi abubuwan ta ba a sani ba, yanzu ta mutu, wanda ya mutu kawai a ɗauka kiyaman shi ta riga, sirrin sun a bar shi kawai wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya taimake shi ya sha, kuma musulmi ne mutum, duk abin da yana nan a musulmi, fatar da ake masa Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, kuma ƴan uwansa musulmi su yi masa addu'a Allah ya gafarta masa. Sauran sirri ne tsakanin su da Allah. Amma nono abin a ce shine tunawa, wannan shi zai ƙara nuna maka cewa man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. Saboda idan aka zo su mutanen da suka yi rayuwar da kai, maimakon su kife wanda suka san ba ita bace, su ba sa ganin shi a matsayin wani abu, sai su ga kaman wannan ne zai sa a tuna da mutum ko ai mai addu'a ko kuma ai wani abu. To ai wani lokaci za a iya kawo wani abun, ba dole ne ya zama abun da zai zama abun nan ba. Amma wannan ba shi bane makasudi, tunda ba dole bane ma sai mun shiga cikin abun nan ɗinsu. Amma dai ni abin da nake so mu lura da shi, ku duba mutumin da aka yi har 29 da azumi da shi, ai kaga dai har yana duba wata akan a nuno. Da wahalan gaske mutum ya kawo ma kanshi mutuwa washe gari. Mutum zai iya ganin cewa kamar hidimar sallan nan gobe duk da shi za a yi. Haka ɗabi'a rai take, har ma ba wannan ɗin ba ma, ta gaban ma. To amma kaga an riga an wuce, an gama, shine azumin ƙarshe. Ba ita kaɗai bace abun wa'azi, muna da abubuwan wa'azi kewaye da mu da yawa. Saboda haka alkayyisu man itabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda ya wa'azu da wani.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26.
Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.